Duk wanda ba zai taimake mu ba, Allah ya sa shi ma ba za a taimake shi a wannan gwamnatin ba.
To su 'yan Birnin Kudu sai sun kama ruwan cikinsu sun yi kuka a kan rashin da aka yi.
Kayan aikin da aka bayar, madadin su bayar a yi zaɓen, to shi suka karkatar da shi ga wata akala, suka zaɓi jam'iyyar PDP da shi.
Wane ne ya faɗi, wane ne ya ci, aikin 'ya'yan jam'iyyar APC ne.
Dama mutanen nan suna faɗa, kaga kenan wannan abin shine ya fara tabbata.
Wannan shine ɗanɗano jiran rabon shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shawaje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Kamar da kowa ke sane da babban labarin wannan mako bai wuce batun bayyana sakamakon zaɓe da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ke ci gaba da yi ba. Matakin da ya sanya mafi yawa cikin jam'iyyun da suka yi na biyu a wancan zaɓe ke yunkurin ɗaukar matakin shari'a, sai kuma rukunin masu neman hukumar zaɓen ta mayar da shi wadda bai kammala ba. Dai sabbin gwamnonin da aka zaɓa ke jiran zuwan ranar 29 ga watan Mayu domin hawa kujerar da aka zaɓe su don ita. Walau dai daga kan waɗanda suka faro daga matsayina mataimakin gwamna zuwa kuma mukamin gwamnan da aka zaɓe su yanzu, da kuma waɗanda suka zama gwamnan ba tare da sun taɓa kasancewa a wancan mataki ba. Yanzu dai kwanaki 68 ne suka rage wa shugaban ƙasa da duk wani gwamna da ke kan wa'adi na biyu a daina masa jiniya da kuma jerin gwamnan motoci a matsayin gwamna. Ko da dai masu tsinkaye cikin harkokin siyasa irin su Kwamar Ahmad Ilalla sun yi nazari kan wani ƙalubale da sabon gwamnonin da ke shirin shiga ofis za su iya fuskanta. Hangen da ya ce dole sai sun yi taka tsantsan.
Na farko, akwai mutanen da suke tare da shi a wannan gwamnatin ta yanzu. Misali, muka ɗauki jihar Jigawa, gwamnatin Muhammadu Badaru Abubakar, tunda shi ma na ciki, tare suka yi mulki da su, kuma da su aka yi yaƙi neman zaɓe har aka to cewa akwai tunanin cewa su a tafi da su su ci gaba da yi. Na biyu kuma, akwai waɗanda su suka zo ba sa cikin wannan gwamnati, amma sun ba da gudunmawa na ganin an kawo wannan gwamnati, an kafa gwamnati. Su ma za su yi tunanin da expectation cewa su ya kamata a kirawo a tafi da su wannan gwamnatin. Sannan kuma hallau akwai waɗanda ake gani kamar zaka kiransu kamar elite, su suka ba da kamar gudunmawa, kuma su suka ce masu suka ce wasu suka tsaye cewa sai wane ne zai takarar, wane ya ci, su ma su za su gan cewa dole sai an ba su dama wajen tafikar da gwamnatin. To wannan shine ƙalubale na farko da shi irin wannan gonan zai iya fuskanta, musamman in ka duba shin me gona ya taho da shi. To kowane gona ya taho da lissafin cewa ga abin da zai taimaki al'umma. To kalubalen da zai fuskanta shine kan cewa musamman da zai ya zai ya samu sanaji ko kuma abin da ya zo da tsarensa kuma ya dora da shi akan tsarin da ya gada, ko kuma ya za a iya kan cewa ya dora tsarinsa fiye da tsarin da ya gada. Shi ma wannan abun baya taka ba zai iya kawo rashin fahimta da wanda ya gada a farko a siyasancin kenan, kuma da tafi maganar tattalin arziki. In na baka misali, abin da ya faru a shekara ta 2015 ne a jihar Kano, mun ga mataimakin gonan ne wanda yake gona yanzu, Ganduje mai tafiya, shi ya gaji tsohon gona, amma da aka samu rashin jituwa ko kuma sasantuwa na tsakanin tsare-tsarensa da kuma abin da ya gada, haga abin da ya haifar an yi rabuwar hannun riga, kuma har ta kai ta kawo daga yanayin da suke ciki a yanzu. In ka ɗauki ita kuma misali, ita kuma jihar da wanda shi sabon gona ne, sabuwar jam'iyya ce ta zo ta gaji ta kada wata jam'iyyar. Misali jihar Kano a yanzu, jam'iyyar da ta ci sabuwar jam'iyya ce kuma ta gaji ta kada jam'iyya wanda take ci a ciki. In ka duba ta jam'iyyar da aka gada ta taho da tsare-tsarenta, musamman na tattalin arzikin da kuma abubuwa waɗanda yake ya sha bamban da ra'ayin ita fa gwamnatin da za ta ci a kai. To saboda haka ƙalubale na farko shine cewa shi gonan da ya ci a jihar Kano, shin ya za a yi ya tafi da wannan tsarin da ya gada kuma ya ɗoro ya kawo nasa ya tafi da al'umma a kai ba tare da an sami wasu matsaloli wanda za su mai da jihar koma baya ba? Misali, yau in ka zo ka ce duk tsarin da aka yi wancan gwamnatin ta sai ka rusa ka taho da naka, to wataƙila har ka ƙare wannan lokacin naka kai baka ɗora naka ɗin ba. To babban ƙalubale shine kan cewa dole sai shugabannin nan sun yi tunani mai dogo, sun yi zurfin tunani, sannan kuma sun ga ya za su tafi da tsarin da suka zo da shi ya yi wa talaka daɗi ba tare da rusa wancan tsarin da suka samu na baya kuma ya jawo ya mai da hannun agogo baya ba kafin a iya cimma wannan burin.
Kwamar da Ahmad Ilalla kenan.
Daga wannan sai mu leƙa layin martani da muka jiyo shugaban gamayyar majalisar jam'iyyun wannan jiha, wato IPAC, Murtala Musa Galamawa, kan wata magana da ya ce ya ji wani tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADP a zaɓen da ya gabata ya yi. Matakin da ya ce shi a ganinsa zaɓin Allah ya kamata kowa ya runguma, ba wai ce ne ka ce ne ba.
Naji wani yana magana ya fito yana takara a wata jam'iyya. Wannan ni abin da nake so nuna masa, kafin ya takara fa wasu da yawa sun yi takara, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, sun faɗi zaɓe sun haƙura. Balle shi takarar tasa ba tasa ba ce, ra'ayin wani ne ya fito da shi takarar, kuma ya kasance bai samu nasara ba, sai ya koma ya haƙuri.
Shikenan baya da ra'ayi ko bai da 'yancin ya faɗi abin da yake ganin an yi ba daidai ba?
Wallahi Hiwajo, ya dace dukkan mutumin da ya yi magana akan abin da bai kamata ya maganar ba, sai ya kasance kai ka zauna ka bar shi haka, sai kamar misali abin da yake magana kamar ba a fahimtar abin da yake ciki.
Zarge-zargen da ya kana so ka ce babu kuɗi ne?
Babu ko ɗai. Mutumin nan in ka duba cewa Umar Namadin nan ya ci zaɓe da ƙuri'a sama da 600,000. Ɗan takarar da yake so ci zaɓe 300,000 ne. Yanzu ya zaka kawo ka kwamfiya ka duk irin hanyar da za a bi, wai a ce sai an je an yi wani ɗan gyare-gyaren zaɓe. Yanzu ya za a yi samu ƙuri'ar da za ta kasance misali 1 bisa 3 ma na abin da ya ɗora musu.
Alhaji Murtala Musa Galamawa kenan. Daga karamar hukumar Roni ma dai Abba Ya'u ne ke cewa ya ji wasu kalamai da wanda ya wa jam'iyyar PDP takarar gwamna a wannan zaɓe da ya gabata a nan jihar Jigawa ya yi kan sakamakon zaɓen da aka yi, furucin da ya ce lalle akwai abin dubawa, musamman ma dai makomar Jigawa.
Yana wasu zarge-zarge. Daga cikin zarge-zargensa, wai jam'iyyar APC ta ɗauko 'yan ta'adda an ajiye su a guraren da PDP take da ƙarfi sosai, suna ta fashe-fashen akwatuna, suna ta dukan mutane, kuma sun hana 'yan PDP su yi zaɓe. Ya ce zaɓe ne da aka yi cikin rashin adalci. Ya ce jam'iyyar APC ta raba taliya, ɗan jihar Jigawa a mayar da 'yancinsa shine ɗan taliya, to ba za su yadda ba. Ina so na tabbatar wa masu sauraro waɗannan zarge-zarge babu kanshin gaskiya a cikinsu. Ai mu 'yan jam'iyyar APC mu ya kamata mu yi irin waɗannan zarge-zargen. To amma da yake jama'ar jihar Jigawa sun yi musu alƙalanci ta hanyar zaɓen mai girma Malam Umar Namadi a matsayin wanda zai jagorance su. To ni kirana da 'yan jam'iyyar adawa, ba waɗannan zarge-zarge ya kamata su fito suna yi ba. Kamata ya yi in dai al'ummar ne a gabansu, su zo mu haɗu mu gina jihar mu a bar alfaharinmu. Ba mu da wata jiha wadda ta wuce Jigawa. Muna buƙatar su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gina jaririyar jihar mu.
Abba Ya'u Roni daga jam'iyyar APC kenan. Har yanzu dai a wannan layi na martani, amma kan abin da ya shafi cikin gidan jam'iyyar APC, da a wannan lokaci ya haya Bango daga karamar hukumar Gwaram ke cewa ya ji wata magana da shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Gwaram ya yi ta cewa su ne Gwaram bayan koda a zaɓen da ya gabata ya gaza cin akwatin da yake zaɓe.
Ita Gwaram ai jami'a ce ma a siyasar Jigawa. Na farko dai zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa da rep da sanata, mu 'yan APC ne kuma ahalin APC. To don haka muka ga cancanta wani ya fito da sabuwar jam'iyya, mu 'yan APC da mu muka je muka zaɓe shi a kujerar rep, kuma Allah ba shi nasara. Den kuma kaga a zaɓen gwamna muka zo muka sake mai da ƙwarya gurbinta, muka zaɓe shi 100%.
Kuka yi wa jam'iyyar antifati kenan ko zagon ƙasa kamar yadda ake faɗa?
Eh to ba antifati ba ne, manufa ce ta alkhairi. Sakamakon idan an bar wancan ɗan takarar, mu ba masu mai asarar kujerar, ba zai kai ga nasara ba, sakamakon ƙarancin al'umma kuma da magoya baya kuma da yanayin al'amula. Gwara mu tsallaka mu je mu zaɓe shi a matsayin mu na mataki na APC, sannan mu dawo zauna na APC don mu shaurari zaɓen gaba. Kamar wannan zaɓe da ya zo shine kaga gaba ɗaya mu muka taron dango muka je muka zaɓi jam'iyyar APC.
Amma wannan yana haska cewa kamar Gwaram ɗin da masu juya take nan daban.
E, Gwaran masu juya ta, duk wani wanda zai zo ya wata farfaganda sai dai ya faɗi son ransa ko kuma ya faɗi bakinsa ko kuma wani dalilinsa kalilan wanda al'umma ba za su fahimce shi ba, amma zai iya faɗa.
Kamar ya farfaganda kuma?
To akwai gun da farfaganda. Yanzu ana ji wani wanda yake amsa sunansa ban party chairman ya zo ya yi wa jama'a godiya, wanda shi anti-party ya yi wa jama'iyyar a matakinsa na matsayinsa na shugaban jam'iyya na local government.
Kamar ya shugaban jam'iyya zai yi wa jam'iyya zagon ƙasa?
To an yi haka. Zan maka misali. Na farko, akwatinsa bai ci ba, PDP ne ta ci. Na biyu, mazaɓarsa bai ci ba, PDP ta ci. Sai dai ya zo ya ce al'ummar Gwaran ya musu godiya gaba ɗaya, amma ba zai ware kansu ce su ne Gwaran ba.
Gwaran duk ɗan Gwaran ɗan Gwaran ne.
Waya wacce zaɓen ne ba su ci akwatin nasu ba?
A zaɓen ɗan takarar gwamna, kayan aikin da aka bayar, madadin su bayar a yi zaɓen, to sai suka karkatar da shi ga wata akala, suka zaɓi jam'iyyar PDP da shi.
Zargin da kuke fa kenan.
Ba zargi ba ne, tabbatacce ne. Ko ina akwai hotonsa wanda ya yi rawa sakamakon ɗan majalisar PDP ya ci, shi wanda ke kirarin chairman ne na party. Den za ka ga mutum da tag na APC a wuyansa, amma ya dangwala wa PDP sama da ƙasa. A Gwaran aka yi
To wannan ba magana ce ta cancanta ba, ko a zargi mutum ɗaya ko kuma wasu mutane daban.
Mu cancanta ai ba wanda ya cancanta a jihar Jigawa kamar Dan Modi. Duk ɗan APC in dai ahali ne ya san amana APC, ba wanda ya cancanta kamar Dan Modi.
Yahaya Bango Gwaram kenan daga jam'iyyar APC. Daga wannan sai mu gangaro yankin karamar hukumar Birnin Kudu da a yau ma Kwamar Suleiman Mai Shaida ke sake jaddada matsayar cewa a yi adalci kan kujerar majalisar jiha da har kawo yanzu ba a san matsayarta ba. Kalaman da ya ce ya yi irinsa a baya, amma wasu mutane suka kira shi suna faɗa masa maganganu.
Ina so mutane su sani Allah ne ya ce ai adalci. Magana muke yi ta ilimi, ba a jahilce muke yin magana ba. Maganganun da muke yi muna da hujjoji da muke riƙe da su, kuma duk result sheet na kowace jam'iyya, da ta PDP da ta APC da ta wata jam'iyyar idan ma akwai ta, kowanne result an rubuta wannan sakamakon zaɓe yana nan a hannun kowanne 'yan jam'iyya. Muka zo muka ce a yi adalci, amma mutane suna cakuɗa abin ma suna mai da shi kan wata magana. A 2015 an zaɓi Siraja, a 2019 an zaɓi Siraja, mun ji daɗi kuma mun yi rali. Yanzu Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kaddara wani ya ci. To menene kuma abin a dakatar da zaɓen karamar hukumar Birnin Kudu shi kadai? Saboda girman Allah za a zubar wa shugabannin mu mutunci, za a zubar wa jam'iyyar mu mutunci da shugabannin jam'iyya. Wannan abin ba za mu yadda.
To ai da ake ga jam'iyyar ka ce kai wata magana sabanin watakila abin da take tsammanin zai faru.
To saɓani kuma abin da yake faruwa, ba Allah zaka yi wa biyayya ba, wani zaka yi wa biyayya. Mu abin da muka yi imani da shi, Allah ne yake yin arziki, ba wani ne zai mana arziki ba. Don haka ba za mu kasa faɗar ai adalci ba, domin majority mutanen Birnin Kudu, ba ma majority ba, mutanen Birnin Kudu local government gaba ɗayan su musulmai ne. Saboda haka karantarwar Allah da manzansa muke bi. Allah ne ya ce ai adalci. Wallahi Siraji ya faɗi, muna da hujjoji a hannunmu, ba wai magana muke a dufafa ba, ba kuma magana muke a jahilce ba.
To kai gaggawar so kake a bayyana cewa ga abin da ya faru kake so.
Bai kamata a ce a cikin 'yan majalisa na constituency 30 na jihar Jigawa a ce Birnin Kudu local government ne har yanzu ba a san mata ba. Wannan abun mu ana kaskantar da Birnin Kudu local government, wanda Birnin Kudu kuma ta wuce haka a siyasa, kuma ta wuce haka a jihar Jigawa. Don haka da wannan nake so in sani, misali an yi zaɓen nan, Sabo na Kudu aka zo aka ce ya faɗi, Injiniya Magaji Da'u aka zo aka ce ya faɗi. Dan Allah, Injiniya Siraja zane ya fi su ko asali fi su a Birnin Kudu? Kuma da suka faɗi, mu yan jam'iyyar APC ba mu rungumi kaddara mun ce ya faɗi ba. Akan me shi za a riƙe wannan zaɓen, ba za a bai wanda ya ci ba?
Ganin watakila abin ko ba ɗaya ba ne da waɗanda ka lissafa ɗin.
Ba INEC ce ta yi zaɓen ba? Me amfanin yin zaɓen kenan? Me amfanin hukumar zaɓe? A zo a sa ballot paper, a kawo agent, a wahalar da mutane. Sannan ina so daga ƙarshe mutane sani ga wani babban sako. Duk mutumin da yake tunanin wannan magana fa a jahilce muke yin ta, to ya shirya. Ina so in sani wanda yake so zai zo ya mana wani gori ko ya wata magana, wallahi a shirye muke fa mu zo mu faɗi taliyar da aka bashi, katan nawa aka bashi, ina aka kai masa. Kuma a shirye muke mu zo mu faɗi 100,000 nawa ko miliyan nawa aka samar account ana gobe zaɓe.
Kwamar Suleiman Mai Shaida Birnin Kudu kenan. Shi kuwa Yushau Lida na kwangwara cewa yake duk inda ka ji ana maganar jam'iyyar APC ta sha kaye, ba kowa ya kada ita ba illa 'ya'yan jam'iyyar APC, bisa waɗansu dalilai da suka sanya shi magantuwa, kamar da za ku ji daga bakinsa.
Tana ƙara jaddada godiya ga talakawan jihar Jigawa, ko da meye jam'iyyarka, a bisa amsa kira da suka yi, a bisa jajircewa da suka yi, suka zuba wa ɗan moɗi ƙuri'a, suka kuma zaɓe 'yan majalisu na jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Domin duk abin da ka ga yau a zaɓe a jihar Jigawa, aikin 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Wane ne ya faɗi, wane ne ya ci, aikin 'ya'yan jam'iyyar APC ne.
Kana nufin cewar akwai wanda ba su zaɓe ta ba kenan?
Akwai wanda ba a zaɓa ba dai.
To amma kuma ana ganin cewa
Duk ɗan APC ya zaɓi APC, kuma duk ɗan APC inda kaga an faɗin ma aikin 'ya'yan APC ne.
Kana nufin cewar akwai wanda suka yi ungulu da kan zabo, duk da wasu na cewa suna mura jam'iyyar?
Akwai wanda suka yaƙi tazarce, tazarce ta yaƙe su a Gwaran, akwai wanda suka yaƙi tazarce, tazarce ta yaƙe su a Birnin Kudu. Saboda haka abin da muke so mu gaya ma, ko me ka gani a Jigawa a wannan zaɓen da aikin 'ya'yan jam'iyyar APC ne.
Amma na jam'iyyar hamayya da ake ganin sun sa ku kun kasa zaune, kun kasa tsaye.
Allah sarki, a 2015 wani aka haifa daban ɗan jam'iyyar PDP wanda da babu shi, a 2019 ba sa nan ne, aikinmu ne mu 'ya'yan APC.
Amma me yasa ba ku magana a baya sai da watakila sai da aka yi zaɓen nan?
To a bayan ma ai mun yi maganar,
Akwai wanda suka yi wake da shinkafa, akwai ni da muka yi kundin kaza. Saboda haka
ai kai aka tare aka jam'iyyar
duka abin da muka yi ai ba wani abu bane illa iyaka wanda ya yi mana kankara muka yi masa na itace. Kuma wata sananniyar al'adar ɗan siyasa shine wai inda ka ci kayan da nan an yi gaskiya, inda ka faɗi kuma kayan da wai nan ba a yi gaskiya ba. To wannan sunna ce ta jam'iyyar PDP.
Bishop Leader na Kwangwara daga jam'iyyar APC kenan. A wannan gaba ne dai shi ma Ado na Faruku daga jam'iyyar APC, amma a ƙaramar hukumar Boji, babban saƙon da yake tafa da shi shine cewa sun karɓi umarni daga gurin jagoranta a siyasance, sun kuma cika wancan umarni na sabar jam'iyyar APC SAC.
Mu 'yan jam'iyyar APC muna alfahari da cewa mai girma gwamnan jihar Jigawa Badaru ya je ƙaramar hukumar Boji ya ce mu yi sama da ƙasa, mun yadda mun yi alkawari, kuma mu ma mun ci, Allah ba mu dama mun cika alkawari, zaɓe daga sama har ƙasa. Baban gida Umar Gantsa abun alfaharinsa ne a ƙaramar hukumar Boji da ya bi lungu da saƙo da mazaɓu da ƙauyuka iriya mu kaman Kargo da Shabara muna can ciki, ya ce jam'iyyar APC daga sama har ƙasa mu yi ƙoƙari ranar zaɓe a yi zaɓe daga sama har ƙasa, kuma Allah ya mana nasara mun zaɓi yau gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umaru Dan Modi, abun alfaharinmu ne.
Amma akwai wasu kujerun da ake ganin sun subuce muku a wannan zaɓe da aka yi na 2023.
To wannan kujerun dai da Allah ya kawo saɓani a ƙaramar hukumar Boji dai mun yi zaɓe tsakani da Allah, mun samu a yankin birnin Kudu abinda suka sadakar kamun mu ƴan Boji mu kama kanmu mu yi kuka, mun yi rashin injiniya ko Muhammad Sabo Muhammad na Kudu. To su ƴan birnin Kudu sai sun kama ruwan cikinsu sun yi kuka a kan rashin da aka yi.
Saboda me?
Saboda aikin alkhairin da injiniya yake ko Muhammad Sabo na Kudu, wannan dai abin da suka yi dai sun yi kwaba. Kwamishinan kuɗi na jihar Jigawa Babangida Umar Gantsa, tsakani har ga Allah mu Boji an yi biyayya, shi Alhaji Umaru Dan Modi ya yi biyayya ga mai girma gwamna Badaru, kuma shi Babangida ya yi biyayya ga Alhaji Umaru Dan Modi gwamna zaɓaɓɓe mai yanzu. Abin da sa ya ji ya samu mutanen Boji ya ce ya yi biyayya ga mai girma zaɓaɓɓe, mu ma kuma mun ce mun yi alkawari Babangida Umar duk gunda ka taka nan za mu taka, kuma mun yi biyayya tsakaninmu da Allah, kuma ya yi alkawari mun yi masa alkawari mun cika, Allah ba mu dama. Saboda shine na zo in miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Badaru.
Ba ga iya Ado na Faruku ne kawai yake da wannan ra'ayi ba, matuƙar dai an saurari kalaman Hassan ya Usakoya, ko da yake ya ce a mazaɓarsu suna buƙatar a zuba musu adashen da suka fara zubawa ga sabuwar gwamnatin da suke zuba idan ganin kamun ludayinta.
A madadin al'ummar garin mazaɓar Sakwai da kuma jigajigan jam'iyyar APC da suka bada gudunmawa mazaɓar Sakwai Allah ya yi kuma ta kawo irin su Kwamar Abdullahi Garba Sakwai, irin su Alhaji Iliya Alfa Sakwaya, irin su Yakubu Dan Ara, muna masu godiya da kuma al'ummar mazaɓata da suka jajirce aka tsaya kurakuran da aka yi aka gyara, kuma Allah ya tabbatar mazaɓar Sakwai ta kawo jam'iyyar APC. Ya Allah ya sa wannan gudunmuwa da mazaɓar Sakwai ta ba jam'iyyar APC, ya Allah ya sa idan aka kafa gwamnati, gwamnati ta tafi da 'yan mazaɓar Sakwai kuma ta mazaɓar Sakwai abin da ya kamata domin mazaɓar ta Sakwai ta mora da irin gudunmuwar ta bata.
Wannan ya nuna duk wasu kace na ce ko wani korafe-korafe da aka ji Hassan yana a baya ka zo ƙarshe.
Mu duk wani korafe-korafe da muke a jam'iyyar APC yanzu abin da ya rage jam'iyyar APC da mazaɓar Sakwai ta fito ta mata halacci ba ta yaƙe ta ba kuma ta kawo 100%. To muke buƙatar shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin Malam Umar Namadi ya zama kuma ya fidda mazaɓar Sakwai halacci, ya fidda ita zakka cewar aikace-aikace da matsalolin hanya da diran da Sakwai take fama da su da kuma ƙiƙi na siyasa, ya zama wannan gwamnati Allah ya sa ta kawo mana ƙarshen sa, kuma ya zama yanda muka yi mata halacci ya zama mu ma mazaɓar Sakwai an mata halacci kuma an kula da ita domin duk abin da ya kamata a yi mata da mukami da ya kamata a ba mazaɓar Sakwai da kuma aikaci da aiki da ya kamata a mazaɓar Sakwai irin da da hanya ya zama an fidda mazaɓar
Sakwai. Kaso kanku kayi maganar aiki kuma kayi maganar mukamai.
Wannan ka'ida ce, mu dama mun yi ma dama du matsalar mazaɓar Sakwai a matsala ce akan mukamai da ba a taɓa yi ba a kula da ita ba, kuma yanzu muke da buƙatar wannan gwamnati ta kulo ta tabbatar cewar ta yanda mazaɓar Sakwai ta tsaya ta yi ta domin ta mata alƙawarka kuma ya zama an cika wani alƙawari. Mu an fidda mu kunya a gun 'yan jam'iyyar hamayya da suke ganin ba za a yi mana ba, dan Allah da annabi mai girma gwamna da kuma mahukuntan jam'iyyar APC da mazaɓar Sakwai ta tsaya ta yi ba ta yaƙe ta ba, kuma ita ma ya zama ta saka mata alkhairi, saboda ko da yara saka alkhairi da alkhairi abu ne wanda yake mai kyau.
Hassan ya Usa Koya daga jam'iyyar APC kenan. Idan muka leƙa layin yabo kuwa, Bello Garba Aliyu ne yake maganar cewa suna da yaƙinin wanda suka zaɓa a matsayin gwamna zai sauke nauyi da kuma alƙawuran da ya yi wa jama'a.
Muna da yaƙini da yardar Allah Malam Umar Namadi zai tafi da jihar Jigawa, kuma zai ci da jihar Jigawa gaba, zai taimaki matasanmu da dattijanmu da ma dukkan wanda yake da buƙatar taimako.
Saboda kalubalen da ake ganin za ku fuskanta kenan.
To ai ƙalubale ya ƙare, dukkan wani ƙalubale da ake magana ai ya ƙare daga baya ne, da wanne ya zaɓi Dan Moɗi da wanne bai zaɓi Dan Moɗi ba, dole yau sun yarda cewa shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Jigawa kuma mai jiran rantsuwa, kuma da yardar Allah wannan nan da wani lokaci zai fito da tsare-tsarensa na alkhairi. Duk da mun san dama ba mutum ne da ya zo gwamnati kai tsaye ba, ya zo da shirye-shiryensa, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya bashi mashawarta na gari.
Amma waɗannan shirye-shirye da kake ta cewar ya faɗa tun a lokacin yaƙin neman zaɓe, aiwatar da su ne a zahiri ake ganin cewar ka iya fuskantar ƙalubale, musamman wasu daga cikin jami'an gwamnati.
To ai addu'ar magoya baya da addu'ar wanda suka da adawa ita ce za ta sa ko da akwai wani kuskure a cikin tsare-tsaren da aka yi, zai Allah zai riko hannunsa kuma zai dukkan abin da ya dace domin ya ci da jihar nan gaba. Saboda haka da wannan muke kiran al'ummar jihar Jigawa da 'yan adawa da ma 'yan jam'iyyar gwamnati cewa su fito su yi wa mai girma zababben gwamnan jihar Jigawa addu'a, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya bashi mashawarta na gari, duka inda suke Allah ya kawo shi jikinsa. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya sa yanda Allah ya bashi dama, Allah ya sa mu ma ya ba mu dama. Dukkan wanda ba zai taimake mu ba, kada Allah ya sa shi ma a yi da shi A'a, to ai babu wanda yake wata rayuwa da cewa baya so a taimake shi.
Kun yi na taimake ku kenan.
Mu addu'ar mu shine idan ba a yi da mu ba, Allah ya sa a yi da masu ƙaunar mu. Duk wanda ba zai taimake mu ba, Allah ya sa shi ma ba za a taimake shi a wannan gwamnatin ba. Muna addu'a Tasi'u Soja, Allah ya riko da hannunka ya baka damar kyautata mutane. Yanda muka ga Bala Chama ya ɗauko wannan tsari yana yi na wajen taimaka jama'a, Allah ya baka dama wannan rabar Tasi'u Soja domin ka tafi da al'umma yanda ya kamata.
Bello Garba Aliyu Wali kenan. Daga wannan sai mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kiyawa, inda Hamisu Direba Andaza ke miƙa godiya kan zaɓar Yahaya Muhammad Maliya da al'ummar ƙaramar hukumar suka yi yayin wannan zaɓe da aka gabatar.
Bisa da jajircewar da suka yi suka fito suka zaɓi Yahaya Muhammad Andaza da bisa goyon bayan da suka bayar har Allah ya kai ga aka kai ga nasara.
Amma wata irin godiya za ka yi masa tun da dama su suka ce suna su kuma suka zaɓe shi?
Godiya zan masa saboda ayyuka na alheri da ya yi, kuma da bisa goyon bayan tsohon dan majalisa Alhaji Ado Idris Andaza, su ma sun ba da gudunmawa sosai, kuma muna yi mutane fatan alheri, kuma Allah da za su ga aiki fiye da na da, za su ga kyautatawa insha Allah fiye da da.
Amma wani zai ce a lokacin yaƙin neman zaɓe kun sake ɗauka alƙawarurruka akan abubuwan da za ku samar, ba gani kamar yanzu kuma hankula sun koma kanku abin da za ku sake samarwa?
Ai kuma gwamnati ce ita komai ai maliya ce baya mata yawa, kuma duk ita gwamnati duk abin da ka gani wani gurin amma ba daidai ba, wani gurin za ga amma ba ka zata ba ka na ba za ka ga an maka daidai sosai fiye da na baka tunani.
Kamar wace irin abubuwa ya a bayan da watakila al'ummar karamar kuma Kiyawa suka sake ba shi dama?
Kaga ya taimaka wa marayu, ya kuma taimaka al'umma saboda gine-ginen makabarta da makarantu da ya yi. Saboda da a baya za ka je makabarta ka tarar da wani kabarin ma ya faɗa, raƙumi ya biya taka ko saniya haka, kaga kai a zuciyarka a matsayinka na wannan kaga kwantacce an zo an taka an fasa, kaga ba za ka ji daɗi ba. Kaɗan daga cikin ayyukansa kenan. Al'umma mu muna ƙara godiya da su da suka fito suka yi shi, kuma muna ƙara jaddada masa goyon baya insha Allah. In Allah ya sa ya amince ya kai mu ga lokacin da aka rantsar, insha Allah mutane su ga ayyuka na alkhairi.
Hamisu Direba Andaza daga jam'iyyar APC kenan. Makarkare da kalaman Yahaya Harka na jam'iyyar PDP da shi kuma yake martane kan wasu matakai da ya ce ya ji gwamnatin APC ta fara ɗauka 'yan kwanaki kaɗan bayan bayyana ta a matsayin wacce ta yi nasara a zaɓen da aka yi, kamar da za ku ji inda ya dosa.
Abin bai bamu mamaki ba, domin dama saƙon nan ya fito kuma mutane sun sani, kuma an gaya wa al'umma cewa wannan abin zai iya kasancewa. Mu a matsayinmu na waɗanda muke wa jihar Jigawa fatan alkhairi, a matsayinmu na waɗanda muke son ci gaban jihar Jigawa, a matsayinmu na waɗanda muka yi jam'iyyar PDP ba don mu musguna wa wani ba, mun yi mamakin jin wannan sakamakon. Kar fa ka manta kwana 2 da bayyanawa cewa Dan Modi ya ci zaɓe, mun ji an zo ana cewa wai an dakatar da wasu dagatai daga cikin ƙaramar hukumar Dutse da wasu masu unguwanni, wanda wannan abin maganar a rediyo na ji kuma a rediyo nake faɗa, kuma duk ɗan Dutse local government ya ji wannan. Amma dama mu abin da yasa ba mu yi mamaki ba shine dama mutanen nan suna faɗa. Kaga kenan wannan abin shine ya fara tabbata, ba magana ce ta siyasa ba. Ai yanzu ba maganar siyasa ake ba, an riga an yi zaɓe, kuma mu ne wanda aka zaɓa fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ya ɗauka. Amma dai a matakin siyasa ko kuma a matakin aikin gwamnati.
Babu dalilin da zai sa ka zo ka ce wai zaka sauke mutum dan yayi jam'iyyar da ba ita kake ciki ba.
Wa ya gaya maka akan wannan laifin ne?
Idan kuma haka ne burinku, ma'anar ita ce, idan kuma haka ne burinku, to mu mun sani gidajen kuma ba APC suka yi ba, jam'iyyar PDP suka yi, kuma ba don komai ba saboda kujerun da kuke kai ba su san amfanin su ba, ba su amfane su ba, ba su ji daɗin su ba. Haka ta sa suka yi jam'iyyar PDP da kyakkyawan niyya da kyakkyawan tunanin kawo wa jihar Jigawa ci gaba.
To amma harka kusan a iya cewa amma
Amma tun da Allah subhanahu wataala ku ya zaba a matsayin shugabanni, mu mun yadda za mu bi ku. In kun ga dama ku yi mana adalci, in kun ga dama ku yi abin da mutane suke tunanin za ku yi. Mu dai muna nan a jihar Jigawa, kuma mu muna nan daga nan zuwa shekara hudun ku in Allah da muna nan a jam'iyyar PDP.
ba to amma ai gwamnati ta aka yi mata biyayya, ba wai a mata gobe.
Ai mu masu biyayya ne, da ba ma biyayya kana gafa gurare da dama mun tabbatar da cewa mu muka ci zaɓe, amma aka zo aka murɗe. Amma babu ruwan ɗan PDP, mu dai mun yarda cewa Allah subhanahu wataala yana kallon su kuma yana kallon mu.
Yahaya Harka na jam'iyyar PDP kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba Sani, Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sini da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.